Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yallaɓai yana waje yana jira kammala aikinka.
Aiki na zai kammalu ba da bata lokaci ba. Yanzu ma wata 'yar ƙaramar matsala aka samu, shi yasa aikin bai kammala ba, amma cikin ƙanƙanin lokaci komai zai
Amma ka san ba da fayil ɗin nan ga Matawalle a yau shine ginshiƙin samun nasararka, kuma shine ginshiƙin duk wata ɗauka da za ka samu a rayuwarka. Sannan ina tabbatar maka idan baka yi haka ba, ba ka da wata daraja da za ka samu a gare shi, bare har ka zama shugaban kamfanin ma'aikatan Matawalle.
Haka ne ranka daɗe. Wannan maganar da ita nake kwana, da ita nake tashi, da ita nake fitar da dukkan numfashi na duk ɗaya da yake fita a jikina. Saboda haka ɗan ƙanƙanin lokaci nake buƙata kawai na aiwatar da wannan aikin, kuma zan yi shi a yau ɗin nan.
Wannan ya rage naka, minti 10 kacal ya rage maka. Muna waje muna sa ido.
Ranka ya daɗe.
Na?
Ta kwana fa.
Me faru?
Domin yanzu haka mai girma Matawalle yana cikin ofis ɗin dokta zai karɓi result.
Na sani. Dama matuƙar wannan makiyar yarinyar za ta faɗi magana, to.
To mai girma Matawalle ko baya so sai ya yarda ya aikata abin da yarinyar nan ta ce, saboda na san yana ji da ita. Na sani.
Tabbas yau ranar tonon asirin wasu ce kenan. Domin kuwa makircin da aka daɗe ana ƙullawa yau za ta fashe kowa a gan shi.
Samira, Hajiya Sara, Hajiya Sara duniya ce. Idanu da ƙwaƙwalwa ba za su taɓa gane abin da take aikatawa ba. Idan ta yi wani abin yadda kika san aljana haka take. Kanta yana ja, ƙwaƙwalwarta tana kawo wuta, ba za ta taɓa yadda a faɗa akan wannan abin ba. Matuƙar tana da hannu ko kuma in ce ita ta shirya wannan makircin, ba za ta yadda aikin nan ya buɗe ba. Ki zuba ido, za ki sha mamaki, za ki ga irin mafitar da za ta kawo akan wannan al'amarin. Na sani. Abin da za a yi ba na minti ɗaya. Ina zuwa.
Faisal, ya dai?
Alhaji, akwai matsala fa.
Me ya faru?
Jibrin fa ya kasa miƙa fayil ɗin nan ba. Saboda duk wata hanya da kasancewa za a iya miƙa fayil ɗin nan zuwa ga Matawalle, wallahi hanyar duk a toshe suke, Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma ya dawo da kai?
Ranke daɗe. Don girman Allah ki taimaka min ki bari na shiga na bashi fayil ɗin nan. Wani babban amininsa ne ya bani na kawo masa. Saƙon dubiya ce.
To ya warke. Sai ka bari idan mun je gida sai ka kawo mai. To gaggawa me ma kake kai fa sako aka baka.
Kash. Ba ki duba mun ba ranke daɗe. Wallahi ba ki duba mun ba.
Wai ke Hajara, me matsalar ki da Jibrin ne wai? Me yasa baki bar shi zai gane da mai girma Matawalle ba? Yadda ta ga ya matsa sosai. Maybe saƙon yana da muhimmanci.
Wallahi Hajiya ba zai shiga ba, ya je ya tsayar masa da aiki.
Motar nan da wahala take. Duk na gaji wallahi.
An samu?
Eh wallahi. Kai, na
Yawwa. Amma da ka je ka karɓo wanda ba shi kenan ba. Yanzu a cire sai a sa, a cire tsohon. Sai a sa masa tsohon a cikin kwalin. Hello, salamu alaikum. Alhaji Faruk.
Malam Aminu, barka da aiki.
Yawa, barka dai.
Dama magana Brain Box ɗin nan ne na 407, an samu ka turo yaro ya zo ya karɓa.
A to alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu bara in turo yaro sai ya karɓa. Yawwa, zan tura ma kuɗin kafin ya zo za ka ga kuɗin insha Allah.
To shikenan, ba matsala, na gode, sai ya zo.
Yawwa, na gode ni ma. Na gode. Kai Yusuf! Yusuf! Yawwa, da Allah ka je kasuwa wajen Alhaji Faruk. Zai baka brain box na 407 ɗin can. Sai ka kawo, da Allah kai sauri.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ya aka yi naka kuma dawowa ne?
Ranka ya daɗe, akwai matsala. Wannan yarinya Hajara makira ce. Ta hana ni rawan gaban hantsi. Allah taimake ka, har ƙarya na mata cewar wannan fayil ɗin Aminu mai girma Matawalle ne ya bani na kawo mishi. Ta ki amincewa, na ce saƙon gaisuwa ne a ciki na dubiya, ta ki amincewa. Ta hana ni shiga. Wai sai dai na bari idan ya koma gida sai na kai masa saƙon.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji, amma abin ya ci tura, duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. Mun zo ne mu ji ko akwai yadda za a yi a juya 'ya macen nan ta koma ɗa namiji?
Da Allah ku rinka riƙe jinjirin nan da kyau. Na ga hannun shi yana.
Haba Hajiya. Kowa ya shigo barkar nan akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai riƙe ɗa. A daina haka mana Hajiya, ai sai mutane su ga ko ba su iya ɗaukar ɗan ba ne.
Ni da na reni Isiya, na reni wannan yaron. Sannan kuma ki zo ki nemi wannan magana, ki ga ba zan koya musu yadda ake ɗaukan yaro ba. A rinka ɗaukan yaro wani sakaka suna nema su kada shi.
Kya kuma mai mata da shi?
Wai ai na ga a hannunta na ansa shi yasa.
Ba gara ma ita ɗin ba. Tana da abin da za a kalla ko da ba a so. Da wacce kuma ko yunƙurin amai bata taɓa yi ba balle ta kwakwaran nishi.
Namiji ta samu.
Ya aka ta samu namiji?
Sanin meye za a haifa ba hurumi ne namu ba, hurumi ne na Ubangiji.
Amma na ga ba Binta kaɗai ce ta haihu ba. Akwai matan bawan Allah nan. Ita ba haihuwa ta yi ba?
Eh, haihuwa ta yi.
Me ta samu?
Mace ta haifa.
Bacin kai. Akwai wanda ya san cewa ga abin da suka haifa?
Zan sa masa sunan mahaifina. Zan rinka kiransa da Khalifa.
Khalifa ɗaya ne. An riga an haife shi tuni. Sarki biyu ba zai taɓa mulki a kujera ɗaya ba.
Kuma ai kowane sarki yana da iyakarsa. Ko mutum ai baya miƙa ta wuce tsawon hannunsa ko?
Ki haƙuri. Allah na tare da masu haƙuri. Kuma Allah da ya ba mu Hanifa, insha Allah zai ba mu wasu.
Damuna damuna.
Faɗi saƙonka.
Rai fa na kawo a ɗauka faɗin gurungun.
Duba nan, me ka gani?
Ai wuta nake gani a idansa.
Gambo.
Mai gida.
Ɗan isi. Gambo kenan, ɗaya daga cikin goman da nake gaya maka yanzu.
Allah ya ba mu jinkiri mai amfani.
Jibran, wai me yasa kake ta bina ne?
Hajara, turaren da kika fesa a jikinki, kai? Har ma da hoda da kika yi kwalliya da ita, dole sai kin gaya min inda kika same su, domin ni ma na sayo budurwata.
Saboda shine dama kawai kake ta bina?
Ƙwarai kuwa.
Ni na ma yi tunanin ɓarawon waya ne.
Ni wayata tana jikina, ke ma ki riƙe taki. Amma dai sai kin gaya min inda kika sayi wannan turaren da kuma wannan hoda gaskiya.
Hodar da na shafa da kuma turaren da na safa.
Ƙwarai kuwa.
Hoda Izzar So da kuma turaren Izzar So sabon salo za ku iya samun su a kasuwar Sabon Gari, shago mai namba 292. Ko kuma ku kira namba kamar haka: 08033986103.
Gaskiya ne Hajara, za ku iya samun mu a kasuwar Ƙofar Wambai domin samun wannan turare na Izzar So sabon salo da kuma hodar Izzar So. Za ku iya samun mu a shagon Alhassan ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 07033685514.
Ko kuma shagon Murtala da ke gidan wanka, za ku same shi a shago mai namba L42, ko kuma ku kira namba kamar haka: 080 24 49 73 08.
Ko kuma ku je shagon Hajiya Aina'u domin samun wannan turare da kuma wannan hoda ta Izzar So. Za ku iya samun Hajiya Aina'u a kan nambar waya kamar haka: 090 46 68 81 47. Turaren Izzar So sabon salo.
Hoda Izzar So. Sai kun zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Wannan ai matsalar gidansu ce. Kai me ya shafe ka a ciki?
Saboda shi ne dole zai ci gaba da kula da dukiyarsa, tunda ba shi da wani magajin bayan shi.
To shikenan. Dan ya kasance Aliyu ba ɗansa ba ne. Hajara fa. Hajiya Nafisa fa. Kun san dai akan karɓar ma'aikatan nan da aka yi a hannunta yasa ta bar kari ta koma karatunta kawai. Kuma dama ai Hajiya Sara ce take kula da ita. Kawai sai daga baya kuma sai a ce sai Umar Hashim ne zai kula da ita. Haka ake yi?
To, ni a nawa tunanin mai girma Matawalle ya fi samun natsuwa ne da kwanciyar hankali idan har dukiyarsa tana hannun Umar Hashim.
Ai shikenan.
Sai mu kare akan bauta. Wallahi ba zan yi kafara ba. Suna gama wannan kes ɗin nasu, wallahi kanmu za su dawo.
Tabbas kanmu za su dawo. Domin take-taken su komai nasu ya koma hannunsu. Shi yasa suka zo da hanyar da za su ƙura Aliyu. Dan na fara zargin wannan yarinya Hajara wallahi.
Zargi dai babu kyau, Tanimu, kuma ko da ya zama gaskiya. Ni dai abin da nake so shine ina so in rama halacci da mai girma Matawalle min a rayuwata. Shine kawai a cikin zuciyata, ba wani abu ba.
Hakan na nufin za ka haƙura da siyasar kenan. Burinka na son taimakon talakawa ya rushe. Muradinka na son ci gaban al'umma ya zube. Yanzu yaya za ka yi da alƙawarin da ka ɗaukar musu kenan?
Sojan ma'aiki, haƙuri zan ba su kawai. Sannan kuma zan ci gaba da aiki a ma'aikatata. Wanda ya ga zai iya zama da ni, ya zauna da ni. Wanda ba zai iya zama da ni ba kuma, ku ci gaba da zumunci.
Yusuf, Hafiz.
Sai oga.
So, ɗan ɗaga mana kan motar nan mu gani.
Okay.
Yawwa. Ka kwance bring box ɗin nata.
Okay.
In ya so idan Yusuf ya kawo wancan sai a ɗora mata.
Okay.
Yawwa.
Alhaji, wai yanzu me shawara, Alhaji?
Faisal, in shawara ta rage wa Jibrin. Ko ya san yadda zai yi, ya miƙa fayil ɗin nan ga mai girma Matawalle, ko kuma ya san ya zai yi.
Ai wallahi Alhaji ina gaya maka, dama haka haƙuri yake. Yanzu kana gani dai motar nan watan ta 6 a garejin nan, ana neman bring box ɗin nan ba a samu ba. Har Legas mun aika amma ba a same shi ba sai yanzu. Shi yasa na gaya maka shi haƙuri da rashinsa da shi kaɗan ne taƙin. To amma idan ka yi haƙuri sai ga ka cimma nasara.
Da Allah idan an kawo yau ka taimaka ka haɗa mun zuwan ɗauki motata ta fita daga garejin nan.
A wannan babu matsala insha Allahu. Yanzu ana kawowa za a ɗaura, in aka ɗaura in ya so ko zuwa yamma ne sai in kira ka ka zo ka ɗau motar. Eh.
Na gode, sai na ji ka.
To shikenan, ba matsala. Na gode, sai ka ji ni. Yawwa. Yawwa wannan. To a mai da shi. Eh.
Kar ka ce haka Umar Hashim. Domin duk wanda ka gani a nan, don yana ƙaunar ka ne yake bin ka. Saboda kai mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Zuciyoyinmu dukkaninsu suna samun ƙwarin gwiwar zama da kai ne saboda san da kake mana da kuma san da kake wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar Hashim, matsayin da kake a yanzu ya wuce a ce a wannan matsayin zaka ci gaba da zama. Ya kamata ka fita inda zaka ga al'umma, al'umma ta ganka kuma ka san damuwar al'umma ka taimake su. Umar Hashim, dukkan damuwarmu ta ma'aikatan nan ka yi mana maganinta. Amma kullum damuwar al'umma ƙaruwa take.
Kai kuma ka san ta yaya za ka taimake su. Yanzu a dama ta samu, sai kuma ka ce kai ba za ka yi amfani da wannan damar ka yi jihadi ka ceci al'ummar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Umar Hashim, a garin nan ko kuma a ƙasar nan yanzu haka dubunnan mutane suna kwana da yunwa, kuma kullum yin wannan ƙaruwa take, barace-barace sun yawa. Wallahi tallahi Umar Hashim, na gani da ido na matan aure ma yanzu fitowa suke daga gidajensu suna bara. Kuma ka faɗa a baya. Saboda haka sace-sace suna yawa saboda rashin jagorori na gari, saboda rashin shugabanci na gari. Kuma Umar Hashim ka faɗa a baya. Yanzu Umar Hashim, kana so rayuwar mutane ta ci gaba da lalacewa kenan? Ya kamata Umar Hashim ka yi amfani da damar da ta zo gare ka, ka yi jihadi. Amma kawai ka zauna saboda rayuwar mutum ɗaya tak sai ka kasa ceton mutum 1000.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba.
Ƙawata kuma aminiyata. Haba amma me na yi maka?
Ko da na yi hakan ne saboda in yi muku abin da kuke so.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Halisa ita ce za ta dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
Duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban
Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, ko kuma so nake aure ki.
Kawai ka fita daga harkar ta karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar mu.
Da mana Kalisa.
Mama, rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata?
Wace hanya zan bi na daina jin raɗaɗin rashin haihuwa? Za mu kauce hanya ta wucin gadi.
Wannan magana ta kau.
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Ki fita ki bani waje. Kalisa ce fa. Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba.
Ni ban ci amanar.
Mijin Aro zai zo muku ranar 2 ga watan Mayu shekarar 2024 a manhajar YouTube mai suna Gano Movies.
Mijin Aro.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin, wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene.
Dan Allah ya labai, dan Allah ka yi haƙuri.
Saki mana!
Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ba ka saki ba?
Allah ki yi haƙuri.
Matsalar ku ta yi yawa, ban gaji.
Ku yi haƙuri. Hajiya ki sa baki, dan Allah ku yi haƙuri. Za mu gyara insha Allah.
To malam, mun ce ka ƙyale mu. Ka rabu da mu mu tafi, ko ana dole ne, haba dan Allah.
To sai ka sa ta sa baki. Ha, na kowa? Na'am. Me yake faruwa ne?
Wai umara da aikin hajji suke. Sai muka zo muka biya su kuɗi za su kai mu. To ka ga yau mu dawo, gobe mu dawo, jibi mu dawo, sai ɗaga mana a lokaci suke ta yi.
To shin ka tuntuɓi Malam Umar Hashim kuwa?
Shi Malam Umar Hashim ya san harkar tarabulin ne?
Akwai inda zai kai ka, za a share maka hawayenka.
Ina ne zai kai mu inda za a share mana kukan namu?
AIA Kurawa General Contract.
To ai nan muke nema. Kaga su mun zo kamfanin nasu, wai sunan kamfanin nasu 419.
419 fa kenan.
419 kai.
Wallahi yalla bai, ba 419 ba.
Ba ka saki ba?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Haƙƙinmu da yake hannunku, za mu je mu kira hukuma su zo su karɓar mana haƙƙinmu a hannunku wallahi. Mu je?
Mu je.
To saki.
Ga tiket ɗinka da visa.
Alhamdulillah. To kin gani. Mun gode Malam Umar Hashim. Mun gode sosai. Salamu alaikum.
Ni ma na gode. AIA Kurawa Travel and General Contract kenan. Ɗaya tamkar da dubu. Bayan harkar jigilar mutane zuwa ƙasashen waje da ma duk inda kake so ka je a ƙasashen duniya, ba iya nan suka tsaya ba. Suna yin harkar gine-ginen gidaje da kuma siye da sayarwar filaye da kuma gidaje. Shigowa da kuma fitar da kaya ƙasashen waje, sannan da noma da kiwo. Ƙere-ƙere na kafinta, kayan ado na maza da na mata da na yara, haɗi da girke-girke. Adres ɗinmu yana nan a namba 18 a Desert House da ke Lawan Dambazau a cikin garin Kanon Dabo. Adireshinmu na Kaduna yana nan a namba 6A da Suki House da ke Sokoto kusa da Boga Ban da ke garin Kaduna. A jihar Jigawa kuma muna nan a Plat 1 Chai Chai Plaza, Abdullahi Mekana Expressway da ke garin Dutsen Jigawa. Sai kun zo, sai kun zo, sai kun zo.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu, sai kallo na kake ta yi.
Baby, hoto na nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin, za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka: 080 77 19 91 60.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka: 080 67 67 34 77.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka: 081 34 44 48 18. Hodar Nuru Lekin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Lekin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki.
Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
An sha wahala.
A ai dole.
Ba ga yadda ya ta duba shi ba kafin ya
A wannan mai kyau ne.
Wallahi oga mai kyau ne. Ba ga yadda ya ta duba shi ba kafin ya bayar.
Eh, na ga zai yi.
Wallahi mai kyau ne.
To ka je ka sami Hafiz sai ka taya shi sai ku haɗa.
Insha Allah.
Yauwa, da Allah ya sauri a haɗa.
Allah ya da oga.
Yauwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai malam.
Yawwa Umar, ashe da ka zo bana nan.
Eh wallahi na zo baka nan. Amma na dawo saboda mai girma Matawalle ne ba shi lafiya.
Subhanallahi. Amma ya cikin nasa da sauƙi ko?
Alhamdulillah da sauƙi sosai. Dan yanzu ma an kusa sallama su insha Allah.
Innaka ta faɗa min wata magana da ka gaya mata.
Shin ya aka yi haka ta faru?
A wani ɗan kuskure ne aka samu da ni da shi mai girma Matawallen. Akan na ce ina so in shiga siyasa sai ya ce baya so, kuma ni na dage akan lallai sai na yi ɗin, shine ran shi ya ɓaci ya ce in tafi in ba shi wuri.
Ni ma da kaina ban amince ka yi siyasa ba. Matuƙar Matawalle bai amince ba. Duk wani abu da za ka yi, ina umarta ka kai da yardarsa. Sannan kuma ina umarta ka yanzu da ka je ka ba shi haƙuri. Sannan ka gaya masa cewa duk wannan abin da ka yi kuskure ne ya yafe ka. Ina so ka ji wannan umarni ne daga gare ni.
To shikenan, nagode. Insha Allah zan aiwatar in Allah ya yarda.
To shikenan, nagode.
Nagode. Duk yanda nake so in taimaki al'umma ban taimake su ba. Amma kuma kun san girman saɓon wa iyaye ya fi ko?
Wannan haka yake.
To malam ya ce da bar maganar siyasa. Matukar mai girma Matawalle bai amince da ita ba. Shi ma bai amince da ita ba.
Subhanallah.
Haba, ai sai yasa aka ce haƙuri yayi a rayuwa. Yanzu ba gashi ba wata 6 kenan muna jiran wannan abu. Sai yanzu aka same shi. Muna ta cewa yayi haƙuri yayi haƙuri. Yana ganin kamar ko mu ne ba ma so a samu bring boss ɗin ne oho. To yanzu gashi an same shi. Gwara ni ma ya zo ya ɗau motarsa dai na huta da kiran waya. Ana jimawa zan kira shi ya zo ya ɗau motarsa. Yawwa.
Iro, wani mataki ka ɗauka a kan shi?
Ranke daɗe, wannan likitan cikakken ɗan iska ne. Yaran da na tura gidan shi yanzu suka kira ni suka gaya min ya tura jami'an tsaro, 'yan sanda suna nan cike da gidan shi, su ma da ƙyar suka sha, amma ba wanda aka kama a ciki.
Iro,
Ranke daɗe.
Wallahi mutukar asiri na ya tonu akan wannan shirin, to lallai kuwa sai ya shafi kowa.
Ranke daɗe, ban gane abin da kike nufi ba.
Domin kuwa sai na kashe mai girma Matawalle, sai na kashe Hajiya Habiba da kuma ƴarta Hajara.
Ranke daɗe, duk rashin imani na kin fi ni rashin imani ranke daɗe. Mai girma Matawallen dai ranke daɗe shi dai ya rayu koya.
Ina ganin lokaci yayi da ya kamata ku tafi gida ko? Tunda kun ga yamma ta yi. Kuma insha Allahu ma dai in Allah da an kusa sallama su.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka.
Gashi sai ku yi kuɗin mota. Yawa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ba shi lafiya.
Amin, sai an jima.
Ba daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya.
Shekakku.
Ranka ya daɗe.
Na?
Ka tashi ka je kai sallah, lokaci ya yi.
Ke kin yi sallan ne?
Eh, na yi.
To banda abin ki Samira, ita sallah ba sai da nutsuwa ake yin ta ba?
Haka ne.
To ni babu nutsuwa a tare da ni a halin yanzu, ba zan iya sallah yanzu ba.
Ranka ya daɗe, ai ya kamata ko me kake yi ka tattara nutsuwarka, ka je ka gaida Ubangiji tukuna.
Wai ke da ke kike sa na yi sallar? To ki ƙyale ni.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Na'am?
Kawo ledar nan in riƙe maka ka je kai sallah. Kowa fa yayi sallah, kai kaɗai ne har yanzu ba kai sallah ba.
A'a, Samira.
Na'am.
Wannan leda da ita zan shiga masallaci. Wannan leda da kike gani rayuwa ta ce a cikin ta. Kin ji ko?
Rayuwarka kuma ranka ya daɗe. Yallaɓai, yallaɓai.
Allah ya taimake ka, akwai matsala fa.
Matsala kamar yaya, Jibrin?
Duk wata ƙofa da za ta bani daman ganin Matawalle a kulle take.
Har yanzu bai fito daga ofishin likitan ba?
Bai fito ba, su kuma sun yi charko charko a ƙofar ofis ɗin, ni kuma sun hana ni shiga.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma.
Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Cameroon nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Cameroon Marwa, ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Kai, subhanallahi. Barka dai. Sannu dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai na ga kin burge ni, na ce to bari in tsaya in ji ina zuwa haka.
Hubbi? Maman nanan ce baka gane ba? Dama haka kake yin tsaye-tsaye 'yan mata akan titi?
Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman Nana? Daga ina kike to?
Hodar ce ta sa baka gane ni ba ko me yasa baka gane ni ba?
Ina kika samu wannan hodar?
Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari, layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka.
Ko kuma ku same mu a kasuwar Ƙofar Wambai, layin taya, gurin Hajiya Aina'u mai lalle.
Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 60 21 96 54.
Hodar tarkon sona.
Tamu ce, taku ce.
Barista, ni fa gaskiya ina nazari akan hukuncin da aka yanke ma yaron nan na shekara 25 zuwa gidan yari.
Kotu da hujjoji suke amfani.
Saboda haka duk inda hujja take, wallahi sai na nemo ta ko don in kare wannan yara.
Laila, kina da taurin kai.
Ni na ce wa wallahi ba ko wace hujja a hannuna.
Ku caje kowane ɗaki, duk inda kuka shiga ku caje ko ina.
Akwai matsala fa.
Why don't you call me? Me yasa bai kira ni ba a lokacin?
Destiny is all gone around sometimes with records. No matter how you flick and no matter how you click, this is the real time. What comes around, it always goes around. Living in this world, you have to work with things that cannot be done. Sometimes you have to be taking an action. Passion, loyalty, consideration, commitment, and be the honest. This is what brings a man to the entirely conquered. Ummul Khairi.
Da sannu sai na mallaki Jafar, wallahi tallahi na raba shi da Sakina.
Hajjaji, ke ma laifinki ne ba.
Alhamdulillah, to haka Allah yake. Wanda ya fi kowa daraja duniya da lahira, shi ma wani lokaci a gidansa ba a girki saboda babu abinci.
Na taso a hannun matan uba da 'yan uwa 'yan uba cikin tsangwama da rashin gata sakamakon mahaifiyata tun ina 'yar ƙanƙanuwata Allah ya mata rasuwa.
Ummul Khairi. Destiny tied with her future. The vision she was seeing is not the real things. Ummul Khairi. Haske Movie Tone is now bounced back again with this real movie, Ummul Khairi.
Ku taimaka min dan Allah da Annabi ofisa, wallahi mahaifiyata ba ta da lafiya, tana ciki kuma ni ne nake kula da ita.
Story and screenplay, Sarki Hassan. Continuity, DK Kano. Location manager, Shamsuddin. Executive producer, Shehi Zaka Haske. Producer, Hassan Lafazi. Assistant director, Mukhtar 747 and Sarki Hassan, and directed by Yerima Hussaini. Ummul Khairi.
Ki tattara ina ki ina ki kuma ɗan ki bacin gidan nan.
Ka san halin masu kuɗin nan.
Ka san asalinta, ka san waye babanta kuwa?
Yanzu abin da mahaifin Nasiru ya miki kenan? Ai ba yadda zan yi.
Subscribe on our YouTube channel, Ummul Khairi TV, on every Thursday to watch this movie on YouTube. Ummul Khairi. Stay tuned and bounce back again.
Inna
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sanwa. Hamdiya, na yarda wayata a cikin adaidaita.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Kin yi aure, kin canza lambar waya, kin daina kira na, me kike nufi?
Kaga Mubarak, wallahi ƙarya kake, ba so na kake ba.
Kika taɓa ganin inda wani ya so matar wani?
Wallahi mama, akwai matsala. Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Wayata.
To wayata ta ɗauka ta ba Umar ba, kuma ba abin da ba zai iya gani ba a cikin wayata wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Azara, aure na ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na.
Yanzu banda wannan dan fina-finan da kuke kalla, har da wani abu daban a cikin wayar da za ta ɗaga miki hankali?
Bidiyon da ke ciki shine abin ɗaga hankali, mama.
Ina wayar take?
Wallahi ranka da ina na batta a cikin adaidaita.
Ina jin rayuwarki ta zo ƙarshe.
Wayata. Ranka ya daɗe, wato maganar gaskiya, Sale Muhammad al'umma ba shi suke so.
Yau har kayi ilimin siyasar da zaka gaya mana wanda za mu zaɓa. Matarka ta jawo min matsala a siyasa ta. Ita ce take neman ta yi wasa da rayuwarta.
Mama, yaya ya auri fasika, cikin da yake jikinta ma ba na ya Ahmad ba ne.
Yau ɗin nan zai sake ta.
Wallahi Asiya, ba dan tsine miki ba abin da zai illa ya daɗa lalata ki ba, da na tsine miki albarka.
Ko shekara baki ba, za ki zama bazawara.
Sunana DSP Bagudu, ina bincike ne akan yarki Hamdiya.
Ku dama min Hamdiya duk inda take, a ina take?
Ka ƙyale ni kawai, gidanmu zan tafi.
Ba anya kuwa ɗan sunna ne ba ɗan zani unguwa ba?
Wallahi Umar, ka cuce ni.
Shikenan, sun raba ni da ita.
Ta yaya hakan zai faru?
Me kawo ki?
Wurin ƙawata na zo.
Kawaki?
Eh.
Ƙaryar banza, ƙaryar. Kin zo fasikancin ki?
Kar ka kuma jifata da kalmar fasika.
To ƙarya ake miki? Ƙarya ake miki?
Tsuntsun nan da muke nema yanzu na ga ya gilma.
So nake faɗo lokon da baya bullewa.
Shirin fim ɗin Wayata zai dinga zuwar muku duk ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗin Aishatul Humaira TV.